Yau bayan ka kalli wannan bidiyo gaba ɗayansa, za ka gane wanda kake tare da shi yanzu idan ya damu da kai ne ko a'a. Kwarai, a cikin wannan bidiyo ne zan gaya ma wasu abubuwa waɗanda za su taimaka wajen ka iya gane wannan. Kafin mu fara, danna like sannan mu ci gaba. Abu na farko shine kai ne ke tura saƙon farko a kowane lokaci. Idan safiya ta yi, kai ne zaka tura saƙo, ya ne an tashi lafiya, ya mutanen gida da dai sauransu dai. Da rana ma kai ne zaka tura, da dare ma kai ne zaka tura. A duk yayin da ba kai ba ne ka tura saƙon farko, to shi wannan mutum ba zai taɓa tura ma saƙo ba. Kuma me ka lura, a duk lokacin da ka tura masa saƙo, kai tsaye sai ka ga cewa ya baka amsa, wanda wannan ke nuna cewa bai da wani abin da yake yi a cikin rayuwarsa. Ina nufin bai da wani abin da yake yi a wannan lokaci, kawai dai bai tura ma saƙo ba ne. Kuma ni a tunanina abin da ke haddasa wannan, ma'ana abin da ke sawar kowane lokaci kai ne ke tura mutum sako, idan baka tura masa ba to shi ba zai tura ma ba. Abin da ke haddasa wannan daga laifinka ne. Ma'ana idan ka saba wa mutum da cewa kai ne zaka tura masa saƙon farko a kowane lokaci, to zai saka ne a cikin kansa kawai cewa kai ne zaka tura sako a kowane lokaci. Wannan na faruwa ne farkon fara alakar ku. Idan kasance kai ne ke tura sako, wani lokaci ma sai ka ga wannan mutum saura kaɗan ya tura ma sako, amma sai ga cewa sakonka ya riga shigowa, kawai sai ya baka amsa. Kullum kana masa haka, yau ka tura sako, gobe ka tura, jibi ka tura, tabbas kana saba masa da cewa ne kullum kai ne zaka tura sako ba shi ba. Wannan abin zai tsaya a cikin kansa na cewa kowane lokaci kai ne zaka tura sako. Sai ka ga wani lokaci bai da ma abin yana zaune na jiran ka, kawai yana jiran ya ga cewa saƙon ka ya shigo cikin wayarsa. Idan baka tura ba zai ci gaba da jira, yana tunanin cewa zaka tura masa sako ne, domin me ka saba masa da cewa kai ne zaka tura masa sako a kowane lokaci kafin shi ya tura ma. Kaga kenan wannan daga laifinka ne. Ko da yanzu ne kuka fara alaka kai da mutum, yau idan ya kasance ka tura masa saƙon farko, gobe kada ka tura, ka bari ka yi da gangan kada ka tura, ka ga idan shi zai tura ma sako ne kuwa a matuƙar ka ga cewa bai turo ma ba, bai damu da kai ba. Idan kana son ka gyara wannan, ya kamata kai ma ka iya daina tura sako, ka ga me zai faru. Domin ka san me, lokacin da wannan mutum bai tura ma sako ba, kai kana ta shirin ka ga cewa sakonsa ya shigo cikin wayarka, a daidai wannan lokaci yana tafiyar da sauran mutane can. Idan kana son ka gyara wannan, ya kamata ka daina tura sako na dan wani lokaci, ka danyi da gangan baka tura sako domin ka ga idan shi ma zai tura sako. Kuma wannan baya nuna cewa wai kai zaka daina tura masa sako ne kwata-kwata, ba wannan ba ne nake nufi. Idan yau ka tura masa sako, gobe kai da gangan kada ka tura, ka ga abin da zai faru. Abu na biyu shine ƙananan amsoshi ne ake baka. Zaka iya ɗaukar lokacinka, zaka iya ɗaukar minti 5 ka rubuta wani dogon sako, amma me idan ka tura ma wannan mutum sai ka ga cewa an baka ƙananan amsoshi irin su okay, haka ne, ba matsala, to shikenan, to na ji. Irin waɗannan amsoshi a duk lokacin da ka ga cewa mutum ya baka su, alhali saƙon da ka tura masa ba irin waɗannan amsoshi ba ne ya kamata ya baka, nan take sai ka gane cewa bai damu da kai ba ne. Nan take sai ka gane cewa abin da kake masa magana akai bai damu da wannan abin ba ne. Domin ina gaya muku, a duk lokacin da mutum ya damu da abin da kake gaya masa, zai yi duk abin da ya kamata shi domin ganin cewa kuna tafira akan wannan abin kawai. Amma matuƙar bai damu da wannan abin ba, zai yi ƙoƙarin nisantar wannan abin ne. Ta kuma zai nisance shi shine ta hanyar tura maka ƙananan saƙo na cewa domin ya nuna ma cewa shi bai damu ba. Ya kamata ka iya gane wannan. Ta kuma za ka iya gane wannan? Idan kasance ka tura saƙon da bai kamata ba a baka amsoshi irin waɗannan, sai ka ga an baka amsoshi irin su, nan take ka daina, nan take ka gane cewa wannan mutum kana damun sa ne kawai. Abu na uku, sai an tashi buƙatar ka ne sannan ake taɓo ka. Wannan mutum da wanda ya kasance shi bai tura ma sako a kowane lokaci, kai ne ke tura masa sako. Idan ka ga cewa ya tura ma sako, ka tsaya ka lura. Idan ka lura daga ƙarshe sai ka ga cewa yana buƙatar wani abu ne. Wataƙila misali mu ɗauka cewa budurwarka ce, idan ka ga cewa ta tura ma sako, za ta tambaye ka kuɗi ne, ina so in sayi abu kaza da dai sauransu dai. Matukar ka iya gane wannan, idan ka gane cewa a duk lokacin da mutum yake tura ma sako don kawai yana buƙatar ka ne don ya samu wani abu wajen ka, kana gane wannan nan take ka gane cewa bai damu da kai ba ne, domin shi damuwarsa ce ke damunsa ba wai taka ba. Abin da yake duba shine abin da zaka bashi, amma ba kai ba. Kai baka da amfani wajen shi, abin da zaka iya bashi shine yake da amfani a gare shi. Ya kamata ka iya gane irin waɗannan mutane. A duk lokacin da mutum ya taɓo ka, ka tsaya ka lura. Idan ka ga cewa daga ƙarshe zai tambaye ka wani abu ne, irin waɗannan mutane ka ajiye su a ganga, ka gane cewa wannan mutum a duk lokacin da ya taɓo ni tabbas wani abu ne yake buƙata wajena. Ya kamata ka iya gane irin waɗannan mutane. In ba haka ba za a yi ta amfani da kai ne yadda ka san kayan wasa. Mutum bai tashi taɓo ka san ya tashi buƙatar ka, me wannan?
Abu na huɗu shine rashin ba da kuzari. Wanda kake tare da shi, idan akwai mutum na farko a duniya wanda ya kamata a ce yana baka kuzari cikin abin da kake, shine wannan mutum wanda kake tare da shi, domin kowane lokaci kuna tare, shine abokin zamanka. To idan kasance mutumin da ma kake bashi lokacinka a kowane lokaci, idan wannan mutum bai baka kuzari, wa zai baka kuzari kenan? Ya kamata wannan mutum ya riƙa baka ƙarfin gwiwa a cikin abubuwan da kake, na cewa a dage a ci gaba da yi, yana nuna ma kuskurenka, yana nuna ma ga yadda za ka yi nasara cikin wanga abu da dai sauransu dai. A taƙaice yana baka shawarwari akan abubuwanka. Idan ka ga cewa mutum ya koma ganga, ba ruwansa da abin da kake a cikin rayuwarka, ba ruwansa da irin yadda kake tafiyar da al'amuranka, tabbas bai damu da kai ba ne. Abu na biyar, rashin taya ka cikin al'amuranka. Wannan ba wai ina nufin ba dole sai wannan mutum ya tafi ya bi ka wajen aikinka ya taya ka aiki ba, wannan ba ne nake nufi. Amma a can gida ma zai iya taya ka da baka shawarwari akan kasuwancin ka, misali akan irin yadda zaka yi abu kaza da dai sauransu dai. Ko da ma wasu ƙananan abubuwa ne, sai ka ga cewa wannan mutum ya iya masu. Abin da ma ke kawo matsala da sauri tsakanin masoya shine idan kasance ba su da aikin yi illa soyayya, da safe soyayya, da ranar soyayya, da dare ma soyayya, ba su da wani abin yi illa soyayya, sun mai da soyayya kamar abinci. Irin wannan za ku kai lokacin da inda za ku ishi juna, domin ba ku da wani aikin yi illa soyayya. Amma da a ce kuna da wani abin da kuke yi tare wanda ba soyayya ba, misali wani ƙaramin aiki ne wanda a gida kuna yin sa tare, ko kuma wani karatu ne da sauransu dai, irin wannan sai ku ga cewa kuna ci gaba da ƙaunar juna a kowane lokaci, domin kun san da cewa kuna da abubuwan yi bancin soyayya. Ya kamata ku sani hatta ma abubuwan ƙwarai na isar mutane a wani lokaci. Soyayya abin ƙwarai ne, idan kasance kana soyayya kana soyayya a kowane lokaci, wataran abin zai fice ka. Haka ne dan adam yake. Dan adam ba zai iya yin abu guda ba a kowane lokaci, ko da wannan abin mai kyau ne, za a kai lokacin da inda wannan abin zai fara fita daga cikin ransa. Dan adam kowane lokaci ana so ne ya riƙa jujjuya abubuwa. Yau idan yayi abu kaza, gobe yayi abu kaza, ta hakan ne ba za ka taba gajiya da abubuwa ba. Amma idan kana abu guda a kowane lokaci, kullum wannan abin shine kake, za a waye safiya inda wannan abin zai fara isar ka. Domin inganta rayuwarka ta soyayya, ya kamata ku samu wani abin yi tare kai da wadda kuke soyayya. Ni misali matata, duk da ke ba ma sai ma na gaya muku abin da zan yi ba, amma ni lokacin da zan yi aure, matata irin waɗannan abubuwa da nake na video misali, sai ku ga cewa ni zan zo ne na yi video, amma ita zan sa ta yi editing. Ko da bata iya ba zan koya mata da dai sauransu dai. Sauran abubuwa na social media duk ita ce za ta yi wannan. Zan koyar da ita yadda ake kirkirar website da dai sauransu dai, ita ma ta riƙa yi a cikin gida. Ma'ana ya kasance ina shiga cikin gida na san da cewa muna da wani aikin yi bancin soyayya. Ya kamata ka saka wannan tunani a cikin kanka.